Shi sa za ga wannan karin an samu matsala. Wani daga cikin sarakuna ya rubuta sunansa, ba sunan annabi ya rubuta ba, sunansa ya rubuta. Amma sai dai sunan asalinsa shine na manzala salama wanda Allah ya tsago masa daga nasa sunan, shine Muhammad. Ya rubuta Khalifa Muhammad. Mutane sai gani karara a cikin kafet, aka ce a manzo Allah ya fi ƙarfin a taka shi, dan a ƙasan abin da ake takawa takawa wulakanci ne. Da haka manzo Allah salama ba za a taba taka sunansa ba, haka ana umarta wannan sarki ya cire. To alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya cire. Da haka ba yadda za a yi musulmi sai da ka rubuta sunan annabi ka ringa takawa, ba wanda zai yadda da wannan. Sunan Muhammad suna mai tsada ka sa ka taka, to amma cirewar ma shi ma imani ne. Da bai da imani sai ce ba zai cire ba, shi ba sunan annabi ya sa ba, nasa ya sa. Muna gane ha? Ya ƴan uwa, abu na gaba da ke nuna alamar kana son manzo Allah sallama shine yi mai da'a a cikin umarninsa da haninsa. Annabi ya ce yi sai ka yi, annabi ya ce bari sai ka bari. Wannan shine alamar kana ƙaunarsa. Amma in ya ce ka yi ka ƙi, ya ce ka bari ka ƙi bari, to wannan kai ba mai ƙaunar manzo Allah sallama ba ne. Shi sa malamai suka ce ayar da ta magana akan san manzo Allah sallama a cikin Alƙur'ani aya ɗaya ce, ita ce ayar da na ja cikin Suratul Tauba, qul in kana aba'ukum zuwa ƙarshe. Amma ayoyin da suka yi magana akan amai da'a sun kai 33. Kuma manzo Allah sallama shine kadai a wannan al'ummar, kamar yadda zaka rufe ido ka bi dokar Allah ka tafi aljanna, shi ma in ka rufe ido ka bi dokarsa aljanna zaka. Bayan wannan kowa sai an auna. Shi sa Ibn al-Qayyim ya ce shi sa idan Allah ya ce atiullaha sai ya maimaita ya ce wa atiur rasula a guri biyar a cikin Alqur'ani, dan annama ma Allah yana da da'a mustaqilliya, haka annabi yana da ita. Amma bayan wannan duk wanda zaka yi wa da'a sai ka auna da'ar da zaka mai ta dace da Qur'ani da sunna. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai maimaita ce wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ka gurin ulil amri ba a ce wa ati'u ulil amri ba, saboda ulil amri su ne shugabanni da malamai. To su duk abin da za su saka sai abin da ya dace da Qur'ani da sunna. Wani gurin ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdaru. Wani gurin ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasula. Wani gurin ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Wani gurin ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul a cikin Suratut Taghabun. Tare da in ya ce wa ati'u Allah sai ya ce wa rasulahu, ya idan wani gurin ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah sai ya ce wa rasulahu, bai maimaita kalma ati'u ba, wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin, wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, qul ati'u Allah war rasula. Da Allah ya faɗi wannan, amma sai yake maimaita dan annama wajibi ne biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga ciki shine yi masa biyayya da ɗabbaka abin da ya koyar. Duk abin da za ka koyi annabi sallallahu alaihi babu asara a ciki. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wama atakum ar-rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. In dai kana neman abun koyi, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riko da shi, abin da ya hana ku ku hannu. Abu na gaba da yake nuna ƙaunarsa shine yaɗa sunnarsa da ba ta kariya. Duk lokacin da wani abu ya faɗa, wani ya faɗa abin da ya saba wa sunna, to dakatar ka kawo sunna ingantacciya, sunnar da ka sani kuma ka yaɗa ta. Shi sa annabi da kansa ya ce balligu anni walau aya, ku isar da sako daga gare ni ko da aya ɗaya ka sani, sallallahu alaihi wasallam. Ya yan uwa, iya daga cikin ƙauna ga manzala sallama shine ƙaunar sahabbansa da ƙaunar ƴaƴansa Ahlul Baiti da ƙaunar matansa. Wannan wajibi ne. In dai kana ƙaunar manzala sallama zaka so ƴaƴansa, zaka so matansa, zaka so sahabbansa. Duk wanda yaga baya son Ahlul Baiti to baya ƙaunar manzala sallama. Duk wanda baya son sahabban annabi to baya son wato manzon Allah sallama. Duk wanda ya ce baya son matan annabi shi ma baya son sahabban, baya son manzon Allah sallama. Sai ka so abokansa, ka so matansa, ka so zurriyarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da ya kamata mu nisanta shine bid'a. Manzon Allah sallama bai yadda da bid'a ba. Allah abin da ya gaya mana cewa wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi manzon Allah da'a duk kun shirya.
Allah maɗauki sarki ya bayyana mana hanyar manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da aka saukar da wannan ayar sai manzo Allah ya ja dogon layi, ya ce to wannan ita ce hanya ta. Sai waɗansu layuka a gefe ya ce wannan kuma su ne hanyoyin shaidan, kuma dukan su biɗa ne. Duk wata biɗa hanyar shaidan ce. Ba wata biɗa da zaka zo ka ce mai kyau ce. In dai biɗa ce, Imam Malik ya faɗa, ya ce duk abin da bai zama addini a zamanin Annabi sallama ba zai taɓa zama addini a yau ba. Ya ce duk wanda ya kirkiro wata ibada, in ji Maliku, yana nan a cikin Al-I'tisam na Imam Shatibi, duk wanda ya kirkiro wata ibada ya ce za a iya samun lada bayan wafatin Annabi sallama, to wannan mutumin a fakaice yana tuhumar manzo Allah sallama da khiyanatur risala. Domin Allah ya ce ya isar kuma ya isar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To ita biɗa tana da illoli kamar haka. Na farko, duk abin da kirkiro shi akai to sharri ne. Ko da ka gan shi a zahirinsa kamar alkhairi to sharri ne, kuma biɗa ne ko bata ne. Abu na biyu, shi sa manzo sallama ya ce iyyakum wa muhdathatil umur, ina hana ku fararin al'amura. Duk abin da za ku nema, ku nema cikin Qur'ani da hadisi da fahimtar sahabbai. Shi sa zaga a huɗu ba muna faɗa, manzo Allah ya faɗa a hadisin Jabir, amma ba'du fa inna khairal hadithi kitabullah, mafi alkhairin zance shine littafin Allah, wa khairal hadi, mafi alkhairin shari'a, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari shine abubuwan da aka kirkiro da sunan addini. Sai ce kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa bata ce. Ya ƴan uwa, lalle mu sani dukkan abubuwan da ake kirkirowa a cikin addini wanda babu su a asali, to za su karkatar da kai ne daga ina? Daga hanyar Allah. Abu na uku, duk abin da ga an kirkiro shi a cikin addini, ko ka yi shi da sunan addini, Allah ba zai karɓa ba, Allah zai dama da shi. Allah zai dama da kayanka. Sai ka yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar a matsayin addini. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini ya ce addini ne amma asali baya ciki, to za a mai mai da kayansa. Wani zai ce ba ni kirkiro ba, aikatawa ne. To da ka aikata din kai ma dama da zaka babu lada. Abu na huɗu, abubuwan da ake kirkirowa a addini da ƙarshe suna kai mutum zuwa ga fitina, suna kai mutum zuwa ga fitina. Shi sa Sufyan ibn Uyayna ya ce na ji Anas ɗan Malik, wani mutum ya zo masa ya ce ya baban Abdallah, daga ina zan yi harama da aikin hajji? Sai ce daga Zulhulaifa. Ya ce ta inda manzon Allah sallama ya yi nasa haramin kenan. Sai ya ce a'a, ni fa so nake na yi a masallaci a wajen kabari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kada ka aikata. Ya ce domin ina jin tsoron fitina a gare ka, domin yin haka saba wa Annabi ne. Sai jami'a ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wanda suke saba al'amarin manzala sallama su kiyaye, fitina za ta same su a rayuwar duniya, shine sai su zama mushrikai. Kana saba Annabi yau, kana saba masa yau, kana saba masa yau. A garin nan an yi mutumin da ya fara saba Annabi a hankali a hankali a hankali, da ƙarshe sai da zai fara inkarin Qur'ani. Illa biɗa kenan, a hankali a hankali sai ta kai ka zuwa ga kafirci, shine fitina ko kuma azaba mai raɗi da same ku. Shine falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Iya daga cikin sharrin biɗa, wato tana nesanta mutum daga tafkin alkausara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu je mu sha ruwan alkausara, amma ba wanda zai sha sai mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya inganta a cikin Muslim daga Abu Huraira, manzala sallama ya ce a bakin tafkina za a kore waɗansu mutane, na san su sun san ni, amma za a shiga mala'iku za su shiga tsakanina ni da su. Zan ce da mala'iku innahum minni, ya ku mala'iku waɗannan fa suna cikin al'ummata. Fa yuqalu, sai a ce da Annabi sallama innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san abubuwan da suka kirkiro da sunan addini ba bayan kayi wafati. Daga nan manzala sallama zai ce suhukan suhukan, ai nesa da su, ai nesa da su. Sannan zai ce suhukan liman baddala ba'di, ai nesa da duk wanda ya canja addini bayan ni. To ka ko a Qur'ani kalmar suhukan akan in wata fa'tarafu bi dhanbihim fasuhukan li ashabis sa'ir. Iya daga cikin sharrin biɗa shine Duk wanda yake aikata ta, to an mai alƙawarin narkon azaba, an mai alƙawari na narkon azaba. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi abin da ke cikin Qur'ani da hadisi da sahabbai, kada ku kirkiro, kada ku kirkiro, kar kai da duk abin da bai da asali a cikin Qur'ani da sunna kar ka yi shi. Yana cikin Sunan Abi Dawud daga Huzaifa. Huzaifa yake cewa kullu ibadatin la yata'abbadu ha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tu'abbidu biha. Ma'ana dukkan wata ibada, duk wata ibada da sahabbai ba su ba, fala ta'budullaha biha, kada ku bautata wa Allah da ita. Fa innal awwala lam yada'a lil akhiri maqala. Domin mutanen farko ba su ba wa mutanen ƙarshe gurin da za su soko wani abu na addini ba. Domin tun manzo Allah yana raye an ce an cika addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wata rana Nafi'u ya ga wani mutum yake cewa wani mutum ya je ya yi atishawa a gaban Abdullahi dan Umar. Mutumin yana yin atishawa sai ya ce alhamdulillahi wassalamu ala rasulillah. Da akwai kalma mara kyau a nan? Ba kalma mara kyau. Cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, amince tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi. Da ya atishawa haka ya faɗa. Sai Abdullahi dan Umar yake cewa ni kuma abin da zan faɗi game da abin da ka faɗa na cewa alhamdulillahi wassalamu ala rasulillah, abin da zan gaya ma wannan abin da ka faɗa ba haka manzon Allah ya koya mana ba in mun yi atishawa. Me yasa kai? Gashi kalmomin duka masu kyau ne. Na farko dai godiya ne ga Allah, na biyu kuma nema wa manzon Allah aminci ne a gurin Allah. Me laifi a ciki? A lafazin babu lafazin, amma a gurin yin atishawa haka manzon Allah ya koyar? Abdullahi dan Umar ya ce a'a, mu abin da annabi ya koya mana shine kawai mu ce alhamdulillahi ala kulli hal. In ka atishawa abin da zaka faɗa kenan, alhamdulillahi ala kulli hal, ko kuma ka tsaya iya alhamdulillah. Me yasa ba a so ya ƙara? To wani in ya zo shi ma sai ya ƙara wani lafazin a gaba. To da haka ƴan uwa, duk abin da muke so mu hukunta shi da sunna shine za mu hukunta shi da Qur'ani da hadisi da sahabbai. Domin matsalar bid'a to za a ringa yin ƙari ne a cikinta. Da yawa a nan duk wanda ya kai shekara 40 50 ya san cewa da maulidi yadda ake yi, ko dai a ƙofar gidan wani ko a wata islamiyya. Za a ba masu karatu, wani a bashi Qur'ani, wani a bashi hadisi, wani a bashi waƙoƙi ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kaɗai abin da ake, kuma har yanzu akwai makarantu da gidajen da haka suke yin maulidinsu. Har yanzu akwai gidaje waɗanda suke yin haka suke yin maulidinsu. To amma fa mu sani shi maulidi asali annabi bai yi ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, sai a ƙarni na wato ƙarshen ƙarni na huɗu ko farkon ƙarni na biyar aka fara yin maulidi. Kaga fararren abu ne, manzon Allah sallallahu alaihi bai koyar da shi a matsayin addini ba, sahabbai ma ba su yi shi a matsayin addini ba. To kaga kai ma bai kamata ka yi ba. In kuma ka dage sai ka yi, to ka yi shi akan yadda ake yin shi a da. A ba mutane karatun Qur'ani, a ba su hadisi, a ba su waƙe na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka sani bid'a fa kai, da haka sani bid'a kai. To amma yanzu ka kalli abin da ake gani an kirkiro a maulidin, mata za su yi kwalliya, ƙirjinsu ba abin da ya kare shi sai suturar da suka iya sa, amma tudun yana fili, ƙugunsu tudun yana fili, ana cakuduwa maza da mata, har ma a samu wani yana waƙa yana halara ta yi girgiza. A wannan gurin ba mace ba namiji, ana taɓa jikin juna, ana faɗar maganganun da ba ce ba. To kaga yin maulidi ko yin taro da wannan sifar, to gaskiya yana da hatsarin gaske. Domin na farko dai iyaye su ji tsoron Allah. Ba inda Allah ya barka ka bar yarka ta fita ƙirjinta a waje, mana tudunsa yana fili, kugunta shi ma yana fili, tana cakuɗe ɗiya ne da maza. To duk uban da ya da wannan bai da kishi, ko manzal sallama ya ce duk wanda bai da kishi ba zai shiga aljanna ba.
Kuma na tabbatar da za a ce ma ka rantse wannan abin shiriyar annabi ce, wallahi ba za ka rantse ba. Sai dai son zuciya ya sa ka je ka aikata. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Taron da aka yi na Takutaha, akwai mutumin da a garin nan, dan ba zan ce malami ba, tsohon kwamishina ne, ya ce wai duk wanda bai samu damar zuwa aikin hajji ya je Arfa ba, to ya je ya hau dutsen Dala, za a bashi ladan ya je Arfa. Da sunan malanta ko bokanci ne ko kwamishinanci ne ko menene, da haka ya faɗa. Saboda ita bid'a ba ta da linzami. In ka ɗan matsa gaba, ni ma ran da na zo zan matsa, baka isa ka mun faɗa ba. In ka ce wani za ka tsallake daga nan ka je can, ce to kai waye ce ka zo nan inda ka zo? Waye ce ka zo nan inda ka zo? Wallahi yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu rabu da son zuciya. Mu ji tsoron Allah, mu rabu da son zuciya. Wai duk abin da ya zama tamore ne, wai sai ga al'umman wai nan gurin take so ta je. Yanzu lokacin da aka zo za a yi zanga-zanga, muka ce kada a yi, amma saboda tamore ne mutane suka fita, a saci dukiyar wannan, a ba a make wannan, a buge wannan. Ana gamawa, dama su 'yan zanga-zanga ba san halin shugabannin Najeriya ba. In kana neman summun bukumun umuyun, to su ne shugabannin Najeriya. Ba sa jin gaskiya, ba sa ganin gaskiya, ba su da tausayi, ba su da mutunci, ba su da daraja. Wannan shine in ka siffanta su da haka, ba sa ji, ba sa gani akan son zuciyarsu. Kowa ya kai ba za su saurare ka ba, ba ruwansu da kowa. Barayi ne da yawansu, maciya amana. Su suka sace dukiyar ƙasar tun 1999 zuwa yau, suka jefa ƙasar a bashi, suka jefa al'umma a bashi. Mutanen da ba suke rayuwa, kai kasan cewa 90% ko 80% na shugabannin Najeriya ko sun ce ma za a yi tashin alkiyama, ƙarya suke, ba su yadda ba. Dan da sun yadda, mutum ɗaya ba zai zo ya sace dukiyar da zai jefa mutane dubu, mutane miliyan a cikin bala'i ba. To ba sa ji, in kai musu wa'azi ba za su ji ba, in bala'i ya zo ba za su ji ba, zanga-zangan ma da kuka yi ba su ji ba. Ana daha daga zanga-zanga bala'i kawai ya ƙaru. Wallahi maganin su abu biyu ne: mu gyara alaƙanmu da Allah, mu ringa musu addu'a cikin dare. Mu gyara alaƙanmu da Allah, mu ringa musu addu'a a cikin dare. Sannan daga ƙarshe in 2027 ya zo, kowa kai ya bi ra'ayinsa, a samu wani guda ɗaya da zai alƙawarin zai fitar da mu, ya zanto shi wannan gaba ɗaya za mu zaɓa. Amma talakawa ma duk wanda ya a bashi 5,000 ko 10,000, ba zuwa zai zaɓi irin wannan tsinannin la'anannin masu cin dukiyar al'umma ba. Su talakawan ba zuwa za su yi zaɓa ba irin wannan la'anannun da Allah ya ɗebe musu albarka, Allah ya zare albarka da mutunci a tare da su. Wani yana nan talaka ne, da ƙyar yake cin gari, da ƙyar yake ci sau biyu a rana, akan 5,000 sai je ya zaɓe su, yana kare su, yana cewa sai wani. To haka addini, in za ka yi addini ka tsaya Allah ya ce, annabi ya ce. Wallahi babu ruwan Allah da kai in baka yi wa Allah abin da yake so ba. Maganin wannan shine a nemi ilimi, a aiki da ilimi. Amma dai ƙaunar manzon Allah wajibi ce. Ko maulidi ba ƙaunar manzon Allah ba ne, bid'a ce aka kirkiro. In za ka yi ka je ka yi, ba wanda ya sai hana ka dan ba hukuma. Amma kuma baka isa ka ce ba za a gaya ma cewa bid'a ba ne. In baka yadda bid'a ba ne, zo ka kawo dalili da yana cewa wannan ba bid'a ba ne. Wanda wannan ya ji har yanzu, ji irin barnar da aka yi a Takuta, maza da mata. Na kan da yawan ku kuna da manyan wayoyi, kun ga duk abin da wa gani. Wannan abin da wa gani a waya addini ne? Ba addini ba ne. Amma akwai wanda suke yin maulidin su simple maulidi, za a haɗa a wani guri a ci a sha, ai karatun Qur'ani, ai kaza. Irin wannan ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Allah zai ba su lada akan san da suke wa annabi, amma ba akan bid'ar maulidi ba. Duk mai son annabi Allah zai ba shi lada. Amma irin wannan na tabarruji, na nuna wa Allah bai isa ba, na shaye-shaye, na kwace-kwace, to wannan maulidin Allah bai yarda da shi ba. Kuma wanda ya kamata ya gyara wannan su ne shehunan ɗariƙa. Ku gaya wa ɗalibanku ga yadda kuka saba kuna yin maulidi shekara 30, 40, 50 a baya. Wannan saba wa annabin da ake ƙarara da cin mutunci, lalle ku hana. Ba haka kuka yi ba, ku ba haka aka koyar da ku ba, me yasa za ku bar waɗansu su yi? Da ya ƙarshe, iya daga cikin abin da yasa suke yin wannan, sun haɗu da mutanen da ba su ba. Asalin zagayen maulidi ba na 'yan ɗariƙa ba ne, na mutane ne masu baƙaƙen kaya, masu zagin sahabban annabi da matan annabi. Waɗannan su ne suke yin zagayen maulidi.
To kuma so suka zo suka rinjaye su. Kun san alkhairin da Allah ya wa ahli sunna, duk abin da ka zo ka kawo mana da sunan addini sai mu ce ina aya, ina hadisi. Idan ba aya ba hadisi, ƙara gaba. Dan mu su Allah ya ce mu bi, mu ba aya, mu ba hadisi, mu yi kamar yadda sahabbai suka fahimta. Ba wai yuyuyu ba, yawa da wani yuyuyu ba wannan ba ne. Kuma wallahi ba za mu yi nasara ba sai mun nisanci duk masu zagin sahabbai, duk masu zagin matan annabi, duk masu cewa ba su yadda da alkur'ani ba, sai mun nisanci wannan. In ba ba za mu sa wa kanmu fitina a cikin wannan al'ummar. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya dora mu a fatabarki madaidaici. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa gaba ɗayan mu nan aljanna ce makoman mu. Allah ya sa dukkan musulmai mashaidawa da la ilaha illallah ya zama aljanna ce makoman su. Allah ya yafe mana, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Shugabanninmu masu son gyara, Allah ya taimaka musu. Duk shugabanninmu da suka zama barayi masu son jefa al'umma a cikin bala'i, ya Ubangiji ka haɗa su da bala'i sama da bala'in da suka jefa al'umma. Ya Ubangiji ka darka su, ka haɗa su da rashin lafiyar tafkarfin su. Ya Ubangiji, kuɗin da suka sata wanda ba nasu ba, Allah kar ka ba su damar amfani da shi. Allahumma ighfir lana warhamna wa'fu anna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ila salati.